G-Fresh zai maka Rarara a kotu. Unique Pikin ya zaɓi Abba Gida Gida saboda abin da Ganduje ya masa. Fitaccen mawaƙin gambara Abubakar Ibrahim wato G-Fresh yana shirye-shiryen maka Dauda Kahutu Rarara a kotu saboda wani abu da ya ce Rararan ya masa ya danne masa haƙƙi. G-Fresh da ya fito a fusace ya kora wa Rarara bayanai dalla-dalla, inda G-Fresh ya wa Rarara barazanar cewa ko dai ya bashi haƙƙinsa ko kuma ya maka shi a kotu domin alƙali ya ƙwata masa haƙƙin nasa. Idan zan iya tunawa, shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, Rarara ya ƙirƙiri wata gasa akan zaman lafiya a Najeriya, inda aka rarraba gasar rukuni-rukuni, wato akwai rukunin mawaƙan Hausa na soyayya, akwai rukunin mawaƙan Hausa na hip hop, akwai kuma rukunin mawaƙan Hausa na gargajiya. Duk kuma a cikin waɗannan rukuni guda uku za a zaɓi waɗanda suka yi nasara a kowane ɓangare, wato za a zaɓo waɗanda suka yi nasara a ɓangaren waƙoƙin hip hop, za a zaɓo waɗanda suka yi nasara a ɓangaren waƙoƙin soyayya, za kuma a zaɓo waɗanda suka yi nasara a ɓangaren waƙoƙin gargajiya. A cikin kuma kyautukan da za a bayar akwai mota da baburan adaidaita sahu da kuma babura masu taya biyu. Haka zalika kuma a cikin gasar an faɗa cewa har waɗanda ba su yi nasara ba su ma ba za a bar su haka ba, wato su ma akwai kuɗaɗe da za a ba su duk da cewa sun faɗi gasar. Kuma a lokacin da Rarara ya fito da wannan gasa, an sanar sosai a gidajen rediyo da talabijin da kuma sauran gidajen jaridu. Sannan kuma Rararan ya ɗauko farfesoshi daga Jami'ar Bayero ta Kano domin su yi alƙalanci na tantance waƙoƙin. Hakika mutane da dama a lokacin, ko kuma mu ce mawaƙa da dama, sun ji daɗin gasar da Rararan ya saka, saboda akwai tsoka da kuma ƙaruwa a ciki, saboda an faɗa cewa ko da ka faɗi akwai kuɗaɗen da za a baka. Hakan ne ya sa mawaƙa da dama daga ɓangarori daban-daban aka fito aka ta baje haja, wato daga ɓangaren waƙoƙin hip hop da ɓangaren waƙoƙin soyayya da kuma ɓangaren waƙoƙin gargajiya. Tabbas a lokacin mawaƙa sun yi fafutuka sosai saboda kowa ya dage domin ya zama na ɗaya a gasar. A lokacin kuma da aka fara gasar, gidan Rediyo Express da ke jihar Kano su ne suke faɗan sakamakon gasar da kuma duk abubuwan da ke faruwa masu alaƙa da gasar. Tabbas mawaƙa sun feƙe basirarsu akan wannan gasa, sun yi rubutu akan waƙoƙin zaman lafiya, sun je kuma studio sun biya kuɗi sun buga waƙoƙin. A gurin tantance waƙoƙin akwai mawaƙan da ko damar shiga gasar ma ba su samu ba, saboda waƙoƙin nasu ko kaɗan ba sa kan tsari ko kuma ba su da baiwar waƙar ma kwata-kwata, kawai dai karambani suka yi. To tun daga farko an watsar da irin waɗannan mawaƙa da dama tun kafin ma a fara gasar. To a taƙaice dai mawaƙa sun sha gwagwarmaya akan wannan gasa har aka fitar da waɗanda suka yi nasara da kuma sauran waɗanda za a ba wa kyautar kuɗi, wato waɗanda ba su yi nasara ba. To tun dai daga wannan lokacin sai aka ji ɗib kamar an ɗauke wuta, wato ba a ƙara jin ɗuriyar Rarara ba, ba a kuma ba da kyaututtukan ba, sannan kuma ba a cewa mawaƙan komai ba. Kawai dai abin sai ya zama luka-luka, wai shukar dafaffen wake. Wato tun dai daga wani lokacin Rarara ya biris da maganar gasa, kuma babu wanda ya san halin da ake ciki, sannan kuma babu wanda ya buɗe baki yawa Rararan magana, kowa ya shiru da bakinsa. To bayan dai wannan dogon zango da aka sha, wato tun daga lokacin gasar zuwa wannan lokacin, a karon farko an samu G-Fresh ya aika wa Rarara zazzafan saƙo, wanda kuma G-Fresh ɗin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gasar a lokacin. Kai tsaye G-Fresh ya gaya wa Rarara cewa ko da ya biya shi haƙƙinsa na wannan gasa da ya yi, ko kuma ya maka shi a kotu domin kotu ta ƙwata masa haƙƙin nasa.
To me faru? Zan iya shari'a da Rarara akan hakkina, in dai har akan hakkina ne, me faru? Ni G-Fresh Charlamagne Kano State Material Rarara zan iya shari'a da kai in dai har akan hakkina ne. Babu wanda ya taba ganin bacin raina a social media, amma yau dole biri ya kama da mutum. Azumi ya zagayo yanzu. Rarara muna zaman zamanmu Rarara. Already governors sun ba da contract ɗin mu zo mu waƙa ta zaman lafiya a Najeriya ga baki ɗaya. Mawaƙan nanaye, mawaƙan rauji, mawaƙan gargajiya, mawaƙan abin nan, 'yan comedy. Muka haɗu muka zo mawaƙan hip hop, aka zo aka haɗu aka yi wannan abin.
Aka ce mana, aka ba mu dokoki na waƙa. Ni G Fresh Alamin, azumi biyu yanzu kenan. So Rarara ya zo ya danne komai. Rarara, in kowa ya yafe, ni ban yafe ba. Ba yanda za a in yafe maka wannan hakkin. Yawwa, mun fi mu 3,000 muka yi participating a wannan competition din. Aka zo aka ware mutum 30, aka ce mu muka ci. Aka ware mutum 30, aka ce mu muka ci. Aka ce fans ɗin mu su yi voting a social a text message. Fans ɗin mu suka zo suka yi voting. Aka nuna I'm the best in Kano. Ni ne na winning a hip hop. Hip hop ni ne na winning. Menene win? Abin da za a ba winner shine mota. To an danne min mota ta. An danne min hakkina, kuma dole ne na fito ne magana. Rarara, ba girman ka ba ne ba. Ba na faɗa, ba ni da abokin faɗa, ban taɓa zagin kowa ba, ba na son zagi kowa, amma ka danne mana hakkina tsakani da Allah. Ka cuce ni, ka danne mana hakkina. So ina son a bi mana hakkina, a fito min da hakkina.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, Unique Pikin ya zaɓi Abba Gida Gida saboda abin da Ganduje ya masa. Fitaccen ɗan TikTok ɗin nan Mubarak Unique Pikin ya zaɓi tallata Kwankwasiyya ko kuma ce jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso, inda yake ta tallata Abba Gida Gida ba dare ba rana a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano, kuma ya yanke wannan hukunci ne saboda abin da Ganduje ya masa a watannin baya. Shi dai Mubarak Unique Pikin wani matashi ne wanda ya shahara sosai a TikTok a fannin barkwanci, wanda a garin barkwance-barkwancensa ya yi wani barkwanci akan Ganduje wanda har janyo masa ɗauri a gidan gyaran hali. Unique Pikin ya yi wasu 'yan kwanaki a kulle a gidan gyaran hali saboda abin da ya faɗa a cikin wannan barkwancin nasa, wanda ya ce Ganduje na da karamar bacci, sannan kuma baya ganin filaye a Kano ya ƙyale face har sai ya sayar da su. Akan wannan magana ta Mubarak Unique Pikin, aka tattara shi tare da abokin barkwancin nasa aka garkame su a gidan gyaran hali. Sannan kuma bayan sun yi wasu 'yan kwanaki a kulle sun fito, sai alƙali ya umarce su da su fito su yi bidiyo su ba gwamnan haƙuri. Sannan kuma aka zane su da bulala, bulala 20-20. Aka kuma umarce su da share harabar kotu da banɗakuna har na tsawon kwanaki 30. To a halin yanzu dai babu abin da Mubarak yake so kamar ga gwamnatin Ganduje ta kife. Wato babu abin da yake so kamar ga Nasiru Gawuna ya faɗi zaɓe, Abba Gida Gida ya ci. Domin ko a halin yanzu babu abin da yake yi face tallan Abba Gida Gida ba dare ba rana. Unique Pikin ya ce lokacin da ya wannan barkwanci akan Ganduje, an kulle shi a gidan gyaran hali, an saka shi kuka, an saka iyayensa kuka, an tayarwa da iyayensa hankali. Don haka bai ga dalilin da zai sa ya zaɓi wanda Ganduje ya tsayar a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano ba, wanda shine Nasiru Yusuf Gawuna. Inda Unique Pikin ya ƙara da cewa ko ma ba wannan ba, Nasiru Gawunan bai cancanci zama gwamnan jihar Kano ba saboda ba shi da nagarta irin ta shugabanci.
Mutanen nan sai da suka saka iyayena cikin fargaba, tashin hankali, kuka, ba sa iya bacci. Kuma kawai saboda ni ina ɗan akuya wanda ban san abin da nake yi ba, sai su fito yau in fito ina musu kamfen. Bayan ka cire wannan a gefe ma, ba su cancanta da a fito a musu kamfen ɗin ba, ba su cancanta ma da a ce a zaɓe sun ba. To billahi azimu ba gudu ba ja da baya, Abba muke, kuma Abba za mu ci gaba da yi wa aiki saboda shi muka yadda da ingancinsa, kuma bai wulaƙanta mu, bai wulaƙanta iyayenmu ba.
Allah ga Abba Gida Gida, Allah ga Kwankwaso, Ubangiji ka riko da hannunsu, Allah ka tsara gabansu, ka tsara bayansu, bijaya Annabi Muhammadu, Allah saboda Muhammadu, Allah saboda manzon Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad allazi huwa ainu zatil muhtajabu bil asma'i was sifati wa ala alihi haka qadari wa qidar sallallahu alaihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya Ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.